أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 17 ga watan Safar shekara ta 1443, wadda kuma ya zo daidai da 24 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi. Sani ga ta mun ɗauko magana akan al-inkisar. To sai lokaci yayi kuma sai muka tsaya. To yanzu daga wannan al-inkisar nan da qismatu tarikat da munasaka sai almadatul hadiyata ashara. Wannan maddar in zaɓi yana wajen ku. Idan kuka ce mu tafi a haka sai mu je har mu je can. Wato matsalar al-inkisar da kuma tasihil masail, abu na fari yana buƙatan allo. Mun gane? Yana buƙatan allo da za a dinga rubutawa, saboda matsala ce wadda gado yana iya shiga, yana shiga cikin gado. Sannan matsalar da muka yi a baya na tawafuq, at-tadakhul, suna abu guda hudun nan da muka yi su daban-daban daban, suna iya shiga cikin gaba ɗayan su shiga cikin matsala guda. Muna ganewa? Yana buƙatan allo wanda za a yi ta rubuce-rubuce. Yanzu kan barin ba mu misali. Idan kamar mutum misali ya mutu, aka samu magadan suka gaje shi, da suka gaje shi sai zama wani abu na kuɗi ya rage. To abin da ya rage na kuɗi, ga kuma wasu magada suna nan wadda a cikinsu babu wanda zai ta'asibi, kuma babu wani aula rajulun zakar babu, kuma kuɗin na ana so a maida su wa'annan mutanen. To akwai lokacin da za a samu adadin ru'us, kenan kawunan wadda mamacin ya mutu ya bari, da kuma adadin abin da yake ƙasa na kaso ya zama sun saba. Wato misali abin da nake son faɗa shine, kamar misali a samu mutum ya mutu ya bar matansa guda biyu da kuma ‘ya'yansa mata guda biyu. Kaga a cikin gadon kasan matarsa shine 1/8, abin da zai rage shine 7 cikin 8, haka ne? To amma ‘ya'yansa guda biyu ne, ‘ya'yansa guda biyun nan suna da 2/3 ne, an gane? Ko kuma ya bar shaƙiƙatain, su ya bar ‘yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya mata, suna da 2/3 ne, akwai abin da zai rage. To abin da zai rage in ka lissafa, in ka cire 2/3 su, kuɗin da zai rage da adadin ru'us na su yaran da za su dawo, akwai at-takhaluf. Muna ganewa kuwa? Wato matsala ce wadda, ko kuma misali mu ce mutum ya mutu ya bar matansa da yaransa. Da ya mutu ya bar matansa da yaransa, sai kuma kafin a raba gado sai wani ɗan cikin yaran sai ya mutu. Kaga yanzu gado ya shigo gado. To yanzu a lokacin da aka tashi raban gadon, kana iya a matsala da muka ce matsala tadakuli, wata namba tana iya shiga cikin wata namba, kamar muka ce rabi da 1/6 da 1/8. To da aka samu abin da ya mutu, abin da ya rage, ba zai yiwu wani ya shiga cikin wani ba. To dole idan muka zo raban gadon sai mun raba gadon mataki guda uku. Mun gane? Za mu dinga ajiye nambobi a baya, gadon farko, mu zo mu ɗauki gado na biyu mu ajiye nambar sa a tsakiya, mu zo mu ɗauki gado na uku nambar shi a gaba, Sannan mu zo mu ɗauki nambar baya, misali kamar matan mai 1/8, sai mu duba a cikin wayannan wanda suka yi gado masu hasabul furud, masu farilla, waye mai 1/4 ko mai rabi, sai mu ninka da 1/8, ita ce farillar baya. Sannan wannan abin da muka samu, kamar misali muna da mai 1/3, sai mu ninka uku da takwas, zai ba mu nawa? 24 ba? To sai mu dawo matsala ta ƙarshe. Matsala ta ƙarshe sai mu samu wani muƙaddara misali na 1/6, sai mu ce to yanzu shidan shi sai mu ninka sau 24. Muna ganewa? So 24. Kaga yanzu shida shida sau 24 nawa zai bayar? Ga 48, ga 48, ga 48, 48 48 zaka 96. 96 ga 148 zai baka 130 wani abu ba? To da wannan za mu yi amfani wajen raba gadon wannan mutanen fa. Ina ga yana buƙatan allo ko? Ko kuna gan zami da kai za ku gane? Ko da zan ta surutu ne ko ba ku ganewa? In kun kula shi karan kanshi malam abin da ya a littafin, kun ga yana buƙatar sai mu yi ta rubuce-rubuce, kun gani? Yana buƙatar rubutu, kaga wata namba har za a je 280 da wani abu da ita, ka ganta? 288 za a je da ita. Wannan adadi ne za ka zo ka fara rabe-rabe, in ka sa 288 za mu ɗauki matsala guda ɗaya, yana ga sai mu yi kusan awa 4 ma ba mu gama ta ba. Dan sai mun raba gadon wani, mu zo gadon wani mu raba, mu je gadon wani mu raba, mu ɗauko adadin wani mu dawo da su. An gane? To sai nake ganin kaman tunda babu allo za mu ta yi mai yawa ba a ganewa. In kuna ganin za mu yi ta haka mu ta fafatawa, to wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai gane ba. Ko kuma za mu je mu ɗauki matsalar mu ta goma sha maddatul hadiyata ashara fil kunsa mushkil, sai mu ci gaba da hukunce hukuncen mu na gado da muka saba. Wane kuka zaɓa? Na? Na? Oh, a horar da ba za a gane ba? To. Eh, dole sai da allo, sai da allo kuma sannan inda allon ma za mu yi ta lissafi. Akwai lokacin da mai yiwa, akwai wanda muka yi kwanakin baya da muka zo kan wannan wanda muke karatu da bangaro da su Alhamis da Juma'a. Da muka zo wannan wajen, kafin mu su gane mas'ala ina ga mun fi sati 2 muna yi. Mu yi awa kusan 3 mu gama, sai mun cika allo, ba mu gama ba mu goge, mu sake ciko allo, suna ta rubuta kusan falle 4 muke rubuta kafin mu gama mas'ala ɗaya. Sai ya rubuta kusan falle 4 kafin mu gama rabon gado guda ɗaya. Sai nake ganin a nan kaman ba maki mutai ba za a gane ba. Dama na bayan ma dai ana lallabawa ne. Wanda aka gane an gane, wanda ba a gane ba dai Allah ya ba mu lada. Ina ga abin da ya kamata da mu ci gaba da abin da ya shafi hukunce hukunce insha Allah. Wanda yake son ya gane wa'annan matsalolin wanda su a tadakhul da kuma masalar tasih, masala jami'a, idan aka ce masala jami'a kana iya ka haɗa gado 2, 3, 4, 5 a lokaci ɗaya ka raba shi, sai yana zama complex ne, yana zama dogo, zaka ta aiki da nambobi da yawa. To wanda yake so ya gane ko zai iya samun lokaci sai mu zauna a hankali sai in koya mai, amma sai ya zama tana da background ɗin raban gado sosai fa na baya. To in za mu je sai mu tashi mas'ala ta alhadiyatu ashara, mas'ala ta 11 fil kunsa mushkil. Malai ce matsayin gadon mata maza. Da yanzu kaga wannan ai babu wani 1 bisa wani 20 bisa 280 da ba wani 1000 da kaza a raba, babu wannan. Matsalan kunsa mushkil. Kunsa mushkil shine mutumin da aka haife shi yake da alama guda biyu a jikinsa, ya gadon shi zai zama? Yana da al'auran namiji, yana da al'auran mace, shi ake ce kunsa mushkil. An gane? Mace mai matsala. To yadda ake yi ake a gane ina ne yake aiki, akwai wani cikin magabata, wani sarki, aka kawo masa ɗa da yake da alama namiji da alaman mace. Tukunna bari mu ji yadda ake samun kunsa mushkil, yadda ake samun sa a haife shi din. Mun gane? Yadda ake samun a haife shi kunsa mushkil din. Asali idan Allah mai sarki ya kaddari ma mace za ta haifi ɗa namiji, to ƙwayan halittar maniyin namiji shi yake fara zuwa mahaifan mace. In ya zo mahaifan mace yana jiran ƙwai ya zo ya same shi. Idan ƙwai ya zo ya same shi, kaga zai zo ya sauka akan maniyi ne. To maniyi ne fara zuwa ba, to yaron namiji zai zama. Mun ji wannan? Idan ƙwan mace ne a mahaifa yake jiran ƙwan abin nan dan yake jiran maniyin namiji ya zo ya same shi, maniyi ne zai samu ƙwai, to yarinya za ta zama mace da ikon Allah. Mun ji wannan? Idan ruwan maniyin namijin ya fi yawa akan ruwan maniyin mace, to yaron zai yi kama da ubansa. Idan adadin ruwan ƙwan mace ne fi yawa akan ruwan maniyin namijin, yarinya za ta yi kama da uwarta.
Shine hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce aini wa minane yakunu shabahi, sai na yake samun kamanceceniya. Sannan to idan aka yi sa'a, kwai ya taho, mani ya taho, tare suka dira, kaga yanzu ba wanda ya riga wani zuwa, to sai ya zama yaron yana da al'auran namiji, yana da al'auran mace. Shine kusa mushkil din. Tare suka zo, ba wanda in har mani ya riga shi sauka to namiji zai zama, ko da sakan ɗaya kwai ya riga shi sauka to mace za ta zama. Amma idan suka sauka a tare cikin mahaifan, tare suka dira, to sai ya zama mata maza. Haka Allah yake halittarsa. Eh, akwai kuma wanda Allah yake halittarsa kamar yadda Mustapha Murad a cikin fatawa Mustapha Murad yake cewa akwai wanda Allah yake halittarsa shi kuma yana da al'auran namiji guda biyu. Yana da al'auran namiji guda biyu. Akwai macen da Allah yake halitta tana da al'auran mata mace guda biyu. Al'auran mace guda biyu a jikinta. To akwai kuma wanda Allah yake sa al'auran namiji, al'auran mace. An gane? To amma yanzu idan ana so a raba gadon sa, shi wannan ga al'auran namiji ga al'auran mace. Baban shi ya mutu, ana jira a haife shi. Da an haife shi za a raba gado. To yanzu ya za a gane gadon me za a ba shi? To shine wata rana wani cikin sarakuna ya zo ya shi an kawo masa namiji, ga al'auran namiji ga al'auran mace. Sai ya shigo gida ya kasa bacci. Yar shi sai ta gina ta juye-juye, ya juya nan, ta ce baba yau alama kamar akwai abin da yake damun ka. Yace ƙwarai ta akwai abin da yake damuna. Ta ce mene baba? Sai ce wallahi an kawo min wani mutumi ne ya mutu, kuma ya bar matar shi da ciki, ya bar 'ya'yansa magada da matansa, amma ɗan da aka haifo ana jira a haife shi a raba gado, sai aka haifo shi yana da al'aura guda biyu. Da haka na rasa yanzu gadon me zan bashi, gadon namiji zan bashi ko gadon ƴa mace zan bashi? Sai ta ce haba baba, a duba ta ina yake fitsari kawai, duk ta inda yake fitsari to ai shine a inda zai aiki ai. In yana fitsari ta al'auran namiji to kenan namiji ne ai, in yana fitsari ta al'auran mace kenan mace ce. Kawai sai tashi tsakar daren ya ce aje a kira wa'annan mutanen da ya ce su tafi gobe su dawo. Ya ta kawo fatawa. Shi sa karkare na abin da wani zai faɗa maka. Kuma wannan shine fahimtar da jumhurin malamai suke kai, suka ce a duba ta ina yake fitsari kawai. In yana fitsari ta zakarinsa, namiji na fitsari ta farji, to mace ne. To shine malami sai ya gaya mana shi gadin shi ya yake zama. Al-murad bil kunsa mushkil, malai ce abin da ake da kunsa mushkil huwa al-mawlud alladhi lam yatabayyan dhukuratahu wala unusatahu hal wiladatihi. Shine yaron da aka haife shi ba a tantance a al'aurarsa guda biyun nan, na namijin ne yake aiki ko na matan ne yake aiki, ba a tantance ba, saboda ba a tukunna ba a ga me zai tabbatar da mazantakan shi ko matantakansa ba, ba a tabbatar ba. Fayunzaru bihi al-bulugh, sai a jira balagarsa, liyakshif an halihi, domin yanayin sa ya zama ya fito fili. Fa idza ila qismati tarika, idan aka so a raba gadan sa, fa inna tariqati allati alaiha ba'du ahli ilmi, hanyar da wasu malaman ilimi suke ɗauka shi ne annahu yu'ta nisfa hazzi zakari, sai a ba sa rabin kasan namiji, wa nisfa hazzi unsa, da kuma rabin kasan mace. Yanzu kaga wannan malam ya ma kai mu har sai mun jira ya fa balaga. Yanzu amma a yanzu za a iya rabawa, sai a ce to idan namiji ne nawa zai gada, idan mace ce nawa za ta gada. Yace sai a jira a bashi rabin gadon namiji da rabin gadon mace, sai a jira har sai ya balaga. Idan an ga a'a mazantakan shi ne yake aiki, sai a ce to a cika ta masa rabin sa na kasan namiji. Idan ɓangaren mace ne yake aiki, sai a cika ta masa rabin kasan shi na mace. Kaga mala ya ja mu da nisa fa, sai an jira fa sai an shekara 15 fa. In ma mai nauyin balaga ne sai an jira ya shekara 18 fa. An gane? To malamai suka ce ta inda yake fitsari to ta nan ne kawai al'aurarsa da ikon Allah. Kaga yanzu kenan sai mu ce idan har baban shi ya mutu ya bar mamarsa da maza biyu da mata biyu, sai aka haifo shi kuma mata maza. Mun fahimta? Idan yanzu a gadan bayan an cire gadan uwarsu 1/8, ka gadan yara ya rage ai. To yanzu idan kaga maza biyu mata biyu ne, kaga abin da muke sai mu ce maza biyu a ninka su koma huɗu ba ko?
Ya zama kenan maza kamar sun koma huɗu, mata biyu, kenan za a raba gida shida ai. To amma yanzu a nan sai a ce a'a, to yanzu abin da za a yi, a kasan da za a ba wa namiji, idan maza za a ba su miliyan 1, to shi yanzu shi za a ba shi rabin na maza ne. Kenan gadon mace za a ba shi ba? Shi ne rabi ai. 500,000 ai mata aka ba namiji miliyan 1, mace nawa za a ba ta? 500 ba? To yanzu sai a ba shi rabin na namiji, shine kenan gadon mace 500,000. Kuma sai a raba na mata, na mace ɗaya sai a raba rabi. Kenan mace nawa za ta ɗauka? 500,000 ban rabi nawa za a bata? To yanzu shi sai a ƙara masa 250,000 a kai, sai ya tashi da nawa? Shi bai kai namiji ba kuma ya fi mace da rabi, kuma ya yi ƙasa da namiji da rabi. Da rabi ne ba da kwata ba. 750. Wancan 1 million. Oh, kwata ne, yawwa, da kwata haka, da kwata. Eh, ya fi mace da kwata kuma bai kai namiji ba da kwata. Haka ne. Ya fi mace da 250,000 a gadon maza ba? Yawwa, sannan kuma bai kai namiji ba da 250,000 a gadon maza. Kenan a gadon maza ba yi da kwata. A gadon mata kuma ya fi su da kwata. Da kwatan namiji, mun gane? To yanzu sai a jira. Idan aka jira, idan ya balaga sai aka ga namiji ne. To dama akwai 250,000 da aka ajiye ana jiran ya balaga. Sai a cika ta mishi zama miliyan 1. Idan kuma ya bayyana mace ne, to wannan 250,000 da aka bashi, to sai a karɓa, sai a raba wa sauran magada mazan. Dama haƙƙin su ne ai. Mata ba riga an ba su nasu ba, to haƙƙin sai a bawa mata. Mun gane? Wa tariqatul amali hiya an tusahhi lahu faridatan ala annahu zakar. Mala ya ce farilla yadda zaka yi shine ka raba akan cewa namiji ne miliyan 1 ba, wa ukhra ala annahu unsa, sai ka sake rabawa kuma cewa shi mace ne. Haza idza kana al-khunsa wahid. Mala ya ce dai zama a nan mai matsalar na mutum ɗaya ne. Amma idza kana isnaini fal faraid arba'a. Idan ya zama su biyu aka haifo su yan biyu kuma dukkan matsalar su ɗaya, to yanzu matsalar ta zama huɗu kenan. Wato abin da malai yake nufi shine yanzu abin da zaka yi shine zaka ɗauki hanya gida biyu. Da zuba muka ce ka bashi 750 ba? Duk lissafin ɗaya ne. Zaka ɗauki rabon gadon sai ka raba akan shi namiji ne. Mun gane? Ka raba akan shi namiji ne. Sai ka ce kenan ɗazu muka ce maza biyu mata biyu. Muka ce maza biyu sun kuma nawa? Huɗu ba? Mata suna na biyu ba? Yanzu sai ka ɗauke shi a namiji. Kenan maza sun koma uku. In za ka ninka sun koma nawa? Shida. Sai ka ce maza shida mata biyu. Za ka raba akan takwas ba? Sai ka yi lissafi abin da ya baka sai ka ajiye ka sansa da sunan shi a gefe. Sai ka zo ka maida shi mace. Yanzu sai ka ce maza nawa kenan? Maza biyu sun koma huɗu ba? Mata kuma dama su biyu ne, yanzu da shi sun koma nawa? Uku. To sai ka raba. Idan ka raba sai ka ajiye wannan gadon a gefe. Idan mace ne zai ci 500,000. Idan namiji ne zai ci 750. Duk lissafin ɗaya zai bayar. A in namiji ne zai ci miliyan 1. Idan mace ne zai ci 500. An gane? In namiji miliyan 1, in mace 500. Malai to yanzu a nan idan har ɗaya ne kenan sai ka jira su dukkan magadan sai ka ɗauki kuɗin su ka ba su. Maza kowa ya ɗauki miliyan 1 ɗaya tafi. Mata kowa ta ɗauki 500,000 tafi. A gada a lissafin maza. Shi yanzu miliyan 1 ba za a ajiye ta. Za a ajiye masa, ba za a ba shi ba. Sai an jira ya balaga. In an ga namiji ne sai a ci to ga miliyan ɗinka ɗaya. Kun gane? Ga miliyan ɗinsa ɗaya. Dama namiji ne ai. Daidai aka raba ba? Idan aka ɗauki amma 500,000 na mace aka bashi, aka ajiye kai, 500,000 na mace aka ajiye. To yanzu a kuɗaɗen wa'annan mazan, in ka kula akwai wani kuɗaɗen da nashi inda shi namiji ne zai shiga cikin wajen maza ba? To sai a duba nawa ne ai mata dama su 500,000 za su ɗauka ai. Ko da aka fafata 500 ne nasa ai. Shi gadansa a can kamar da gadon maza ba zai taɓu ba a can. To a nan in aka sa shi cikin mata, ai gadon mata ba zai taɓu ba ai. Da mata 500,000 ne ba? To a gadon da aka ba maza sai a ce in namiji ne 500,000 ne a kan nashi a wajen ku ba? Sai a ce ku nawa ne? Ku biyu ba, amma gadon huɗu aka ba ku ba? Sai a ce 500,000 ba ta gida huɗu. 175,000 ba?
Sai a ce to kowanku zai kawo 175,000 biyar. Shi ajiyewa za a yi, shi sai a bashi gadon mace. In ya girma ya bayyana namiji ne, sai a bashi wannan. In ya girma ya bayyana mace ne, sai a mayar musu da dubun su 175 biyar. Mun gane? Wannan ka ai ba ciwon kai yayi. Amma inda wancan muke da yanzu yana da cewa ana ganewa. Malam ya ce amma to idan ya zama kun samu mushkil din suka zama su biyu. In suka zama su biyu, malam ya ce to yanzu ba su biyu ba ne, huɗu ne. Ɗazu muka ce shi ɗaya, ai idan ka sa shi cikin maza ya koma nawa? Akan mata ya koma biyu ai ba? To yanzu idan su biyu ne, in ka sa su a cikin maza, akan mata su koma nawa? Huɗu. Amma in da mata ne su nawa? Biyu. Mai shi sai ce zaka na kallon su a huɗu ne, dan gwanda ka sa su a cikin huɗu da ka sa su a cikin biyu ka zo ka nemi kana nemo kuɗi ka yi ciko. Eh fa Malai ce ba da tashih bayan ka gama rabon gadon gaba ɗaya. Tanzuru bainal fara'id bil anzar al arba'a, sai ka tsaya ka kalli kasan kallo na mutum huɗu hatta tusir adadin wahidan. Malai ce hattin da zaka samu adadi guda. Wato abin da malai yake nufi shine abin da muka yi yanzu. Kawai idan ka kalle shi a mutum biyu ka ɗauke shi a maza ne, in ka ɗauke shi a mutum huɗu ka ɗauke shi a mata ne. Malai ce da haka yanzu abin da zaka yi shine idan ka ɗauke shi a maza ka raba mutum biyu, ka ɗauke shi a mata ka raba a huɗu, malai ce a nan zaka yi ajiya. An gane? Thumma tadribu natijatu an-nazru fi adad al-ahwal. Malai ce za abin da ka samu kuma sai ka buga a kasan maza da kasan mata. Mun kauce wancan amma nan akwai, amma ba yawa, ba ma wahala, ba yawa nan. Abin da malai yake nufi shine idan kana so yanzu ka samu, in a ce wala Allah mai yiwa za a iya samu namijin da ko ina ma yana aiki da shi, mata mazan al'auran namijin na aiki, al'auran macen na aiki, ana iya samu. Shi ne hermaphrodite. An gane? Hermaphrodite person, shi hermaphrodite ne. Eh, yana iya al'aurarsa na namiji ya aiki ya fidda mani, kuma ana iya samu a sadu da shi ta ɓangaren, ko a sadu da ita ta ɓangaren macen kuma ta ɗauki ciki kuma tana al'ada, ana samu. Shi ake cewa full hermaphrodite. Full hermaphrodite. An gane? Zai iya discharging mani kuma a lokaci guda kuma zai iya yi al'ada, ko za ta yi al'ada kuma tana da mama. Da aka yi ta an ɗauke ta a mace ma, to za ta yi aikin macen, tana al'ada, tana da mama, za ta yi ɗaukan ciki. Idan an ɗauke shi a namiji kuma zai iya yi aure, ya auri mace kuma ya tara da mace kuma ta samu ciki. To wannan shi yasa kaga shi wannan malamin Jazairi ya fi karkatuwa zuwa ga ajira ya balaga, tunda a nan za yanzu kaga idan a fitsari ne wannan abun ba za a iya gane shi ba. A layin fitsari din ba za a gane wannan ba, dan fitsari mara ɗaya ce, mara kuma hanya ɗaya take fitar da fitsari. To shi yasa ya fi karkatuwa zuwa ga malaman da suke ganin cewa a jira ya balaga. In aka jira ya balaga sai aka ga cewa a to ai ko ina ma yana aiki daidai. Yanzu kaga a lokaci guda shi namiji ne, a lokaci guda shi mace ne. To yanzu kaga Malam ya ce in ka ba shi gadon namiji kaɗai to yana bin ka gadon mace. Ai bayan kasantuwar shi namiji kuma shi mace ne. In ka ba shi gadon mace kuma yana bin ka ba shi gadon eh to ai shine abin da yanzu Malam yake so ya faɗa a nan ɗin kenan. Yace yanzu abin da zaka yi shine sai ka raba gadon namiji da maza, ka haɗa gadon duka ka raba na maza, ka ware shi ka ce ga kuɗinka. Wannan amma Malam ya ce kamata ya bari sai ya balaga. In ya balaga, Malam ya ce za ana abin da zaka yi shine summa tadri natijatu nazru fi adal ahwal wal hasil huwa ma tasihu minhu faridatin fataj'alu fi jami'atin ba'da jami'atil farida. Malam ya ce abin da zaka yi shine bayan ka samu kasan sa a matsayin sa na namiji, an gane? Sai ka zo ka raba kasansa a matsayin sa na mace. Abin da ka samu sai ka haɗa kasansa a matsayin shi na namiji da kasansa a matsayin shi na mace, ka haɗa a waje ɗaya. Mun gane? Idan ka haɗa a waje ɗaya, in can ka samu miliyan 1, nan ka samu 500,000, nawa za a bashi? Amma namiji nawa ya ci? Mace nawa ta ci? Kaga yanzu a nan hanya mafi, kun gane yanzu ya ci 1.5? To yanzu ba wannan hanyar ba, akwai ta hanya da malai yake so ya gaya mana.
Ita ce hanyar da na ce wannan abin yana da wahala ɗazu. Misali, Eh?
Rai ɗaya ne da shi. Rai ɗaya ne da shi kuma ya ci.
Gadon mutum biyu. A ai shi magana ba bare ake duba ba. Allah cewa li zakari mithl hazzil, kawai daga zakar sai unsa ne ai. Ba magana ake ba. Kawai zakar da unsa ne a babin gado. Eh. To abin da malami ke faɗa shine yanzu idan ka ɗauko shi a matsayin sa namiji ka sa shi a cikin maza, ai tasihil mas'alar ka adadin number da za ka yi amfani da ai za ta canza ai. Muƙaddara bari ba ku misali. Yanzu mu ce misali babansu ya mutu ya bar mamarsu. Muna ganewa? Sai ya bar ‘ya'ya maza guda biyu da mata guda biyu kamar na ɗazu. Sai aka cire ka san mamarsu, aka raba kuɗin gida takwas, aka cire ka san mamarsu ɗaya, saura nawa? Bakwai. Kun yadda? Kun saura bakwai? Maza biyu muka ce ba? Amma za mu ninka su sau biyu sun koma nawa? Huɗu ba? Sai mata guda biyu nawa? Da shi idan da shi in ka ɗauke su a namiji yanzu maza sun koma nawa? Shida ba? Da mata biyu ya zama nawa? Yanzu wannan miliyan 7 da ya rage ɗin, in miliyan 8 baban su ya bari, miliyan 7 gida nawa za ka raba ta? Takwas ba? Sai ka ba wa maza nawa? Bibbiyu. Sai ka ba mace nawa? Yanzu kaga gida nawa muka ce takwas ba? A za a raba gida takwas ba? In namiji ne. To mu koma in mace ne. Za mu raba gida takwas ai. Ku riƙe wannan takwas ɗin. In mace ne, maza biyu nawa suka koma? Hudu ba? In ya shiga cikin mata, mata sun koma nawa? Uku ba? Yanzu maza biyu sun zama huɗu, ga mata uku sun zama nawa? Dama miliyan 7 ya rage. Yanzu nawa za ka raba kuɗin? Bakwai ɗin kenan ba? To yanzu kaga a nan mun aje nawa? Takwas ɗazu. Kaga yanzu wannan kuɗin zai raba kanshi ai. In shi mace ne sai ka ce namiji ya ɗauki bibbiyu, mata su ɗauki ɗaɗɗaya. To yanzu ma da ya ce wannan bakwai ɗin da kake ita da wancan takwas na ɗazun, sai ka ce to bakwai so takwas. Bakwai so takwas nawa ne? To yanzu kun ga ba ma wancan abin da ce mu tsallake ba, yanzu ga bakwai takwas ya fara ba mu ciwon kai. Balatana a ce 24 so nawa? Yanzu bakwai so takwas nawa? 56 ba? Na? 56 ba? To malai ya ce yanzu idan kana so ka ba shi gadon mace da namiji a lokaci ɗaya, kawai ka raba gado da 56. Eh, in za ka raba da 56, ka sani namiji nawa za ka ba shi? Biyu ba? Mace nawa za ka ba ta? Shi kuma nawa za ka ba shi? Yawwa. Uku za ka ba shi. Saboda yana cikin mata kuma yana cikin maza. Ina? Eh, both side ne, yawwa. Amma haka wannan din ba ciwon kai ai. Yawwa, to yanzu da wancan muke da yanzu. Malaci summa taqsimu ala kulli faridatin wal kharij taj'aluhu fawqaha. Malaci sannan sai ka raba kowanne a cikin abin da ya samu, sai ka raba ka cire ka bashi nashi. Malaci abin da ka dinga cirewa ya ka dinga daura a sama. Namiji an bashi biyu kuɗin shi kaza, namiji an bashi biyu kuɗin sa kaza, mace an bata ɗaya kuɗin ta kaza, shi an bashi uku kuɗin shi kaza. ثم تضرب ما بيد كل وارث من كل فريضة فيما فوقها والحاصل وحاصل الضرب تجمعه والناتج تقسيمه على أهل الأحوال. Abin da muka yi yanzu, muka ce takwas ka ninka sau bakwai, sai ka cire ka san maza, sai ka ce bibbiyu ka cire ka san mata ɗaɗɗaya, sai ka cire shi kuma ka san shi uku. Wal khali tadahu qubalatal waris tatal jami'atul kubra. Malai ce sannan kowane abin da zaka dinga cirewa in ka gama gaba ɗaya, sai ka dinga jami'a babban da ka ɗauka shine kamar muka ce bakwai sau takwas, sai ka ce to yanzu 20 da 50 da muka ce? To sai ka ce to yanzu abin da zan ina so in gane jami'atul kubra kenan nan ba babban da na ɗauka na yi aikin daidai. Sai ka ce to yanzu maza nawa ne? Misali sai ka ce maza shida ba? Sai ka ce to yanzu a cikin maza shida kowa an ba sa bibbiyu, bibbiyu so shida nawa? Sai ka ce a cikin cire 12. Mun gane? Mata nawa? Na'am? Uku ba? Sai ka ce yanzu in cire kasansu. Shi ma yanzu kun samu mushkil sai in cire uku ba? Ka sa abu da abin da zai rage ai. Abin da zai rage ma ce sai in ka cire ukun sa, abin da zai sai ka ce to yanzu maza in ƙara cire bibbiyu, mata in cire ɗaɗɗaya. Ya kamata ba abin da zai rage tunda shi tun a farko ka bashi uku. Mun gane? Mun gane? Maza ba huɗu suka ci ba fa, saboda ai ka ninka takwas so bakwai ai.
Ka kula abin da zaka raba wa maza kaman ka ƙara ninka shi ai. Da bakwai kaman ka ƙara ninka takwas ɗin ne ba? To amma shi tun a farko dama ka cire shi ai. Allah ya bar lada ne. Yau an gane ma ba? Yauwa. Malaki cewa fa in sawa summa tajma'u ma bi yadi kulli warisin. Malaki sai ka zo ka ce to kai da na hada nawa na baka? Sai ka shi ka bani huɗu. Nawa na baka? Na baka huɗu. Ke nawa na baki? Na baki uku. Ana baki biyu. Ke nawa? Na baki biyu. Ke nawa? Ga kula a nan kaman maza sun ninka me? Saboda maza sun ci huɗu, mata sun ci bibbiyu. Shi kuma ya ci nawa? Uku. Ya wuce mace? Bai kai mace, bai kai namiji ba. Malai yake cewa fa in sawa adadu adadul jami'ati fal amru sahih. In yanzu ka ciccire ka ciccire sai zama kuɗin gaba ɗaya da ka ba wa maza, ka ba wa mata, ka ba shi kuɗi ya ƙare. Malai to yanzu abin da kai daidai ne. Wa illa fa fasidun. In kaga akwai abu da ya ƙara ragewa to kai barna, ba daidai ba ne. Kaga wannan sai inda da allo yanzu za a iya gane ba ai. Fa mithl zalika haka an ibnatai wa kunsa haka zama. Malai ce yanzu misali ga mutum ya mutu ya bar ibnin, mutum ne mutu ya bar ɗansa ƙwaya ɗaya da kuma kunsa mushkil. Ba fiye samun shi ba, ana samun ɗaiɗai kuwa kan nan. Eh, ana samun ɗaiɗai kuwa, amma yanzu galibi abin da yasa ba a sani, an zo an samu ci gaba. Da lokacin da babu surgery, lokacin da ba surgery, kawai sai dai mutum ya girma da haka. An gane? To amma idan Allah ya sa aka samu surgery, kawai daga mace ta haifu ma, in dai a asibiti ta haifu suna gani, kawai sai su ce musu to za a yi surgery. An gane? Ko ana ne ɓangaren macen a yi plaster, an gane? Plaster surgery wanda ake nane waje a bar shi da namijin, ko kuma a yankin namijin in an ga inda yake fitsari, in an ga yana fitsari ta ɓangaren mace, to kawai sai a yi surgery a yanke al'auran namijin, sai a yi plastering wajen, plaster surgery. Idan kuma a ɓangaren mace ne yake namijin ne yake aiki, kawai sai a yi plastering din ɓangaren macen. An gane? Eh. Akwai wanda aka haife su biyu, ɗaya nan haka dukansu haka aka haife su biyu, dukansu haka aka haife su, sai aka mai da ɗaya mace ɗaya namiji. Kuma yanzu gashi sun girma fa, suna JS1 ko JS2 ne? Eh fa, tun suna ƙanana. A'a kai kuma. Eh? Eh, da yake ya san shi ne yake so ya ce ai. Na? Na? Ito shi zai ce shiru ai. Yanzu kana faɗa sai a zo a gani. To. Amma kaga daɗin da yake babu wannan tiyatar ai. Kawai sai dai su girma da abun su haka. To shi yasa ake, amma yanzu kaga idan aka riga aka ma duba inda yake fitsari, kaga duk wannan rikicin ai ya riga ya ƙare. Yawa. Malai yake cewa annana ja'alna lahu faridatain. In aka mutu aka bar sa da dan uwansa da shi, to malai ya ce ja'alna lahu faridatain, za mu bashi gado biyu. Al'ula bi itibari zakaran, bi itibarihi zakaran. Daya za mu bashi gado a matsayin sa namiji, wasaniya bi itibarihi unsa, ɗaya kuma za mu bashi gado mace. Ai shi abin da muka yi, mun bashi gado namiji da gadon mata. Innana nazarna bainal faritayn fawajadna bainahuma takhalufan. Malai in muka duba muga tsakanin farilla biyun da muka bashi, farillan namiji da farillan mace, sai muka ga akwai saɓani, farillan sun saba. Fadarabna kamil ihdahuma fi kamil saniya fa hasa sittatin. Malai sai mu buga cikakken namijin kasa a matsayin sa namiji da cikakken kasa a matsayin sa na mace, malai za mu samu shida. Abinda malai yake nufi shine, idan yanzu muka kalle su a matsayin namiji, sai muka ce to in muka duba adadinsa da ƴan uwansa, abin da zai gada shine uku. Kaso uku zai gada a cikin dukiyar abin da aka raba. An faɗa da da ake ba, ga biyu na mace ga ɗaya nan. Sai kuma muka kalle shi a matsayinsa na mace, zai gaji kaso biyu ne. To in ka buga uku a cikin biyu, uku sau biyu nawa zai baka? Shida. Fadarna fi adal ahwal. Malai ce zai idan muka samu wannan shidan, sai mu zo mu samu kuma total abin da muka lissafi muka samo kasansa, sai mu sake bugawa ciki. Huwa isnani fa hasala isnai ashara. Malai ce shine biyu, sai ka ce to biyu sau shida ka samu 12. Faja'alnahu jami'ata, sai mu ce to yanzu wannan 12 a ɓangaren sa na mace mun samu biyu, a ɓangaren sa na namiji mun samu uku, mun buga ya ba mu shida ba? To amma yanzu shida ai mun ce biyu za ta shiga shida ai. Mun yi a satin da ya wuce, sai mu ce yanzu tunda biyu za ta shiga shida, kuma shidan nan shine kasan da gaba ɗaya aka lissafa in a mace a namiji, sai mu ce to mu ɗauki biyun mu ninka sau shida again. Mun samu me? 12.
Malace yanzu idan kana so ka yi ba ai kaga ɗazu daban-daban muka yi. Muka ce gadon shi a namiji mun bashi miliyan 1, a mace mun bashi 500,000 ba, sai muka haɗa muka ce 1.5 ba. To malace yanzu idan kana so ka samu 1.5 ɗin a lokaci ɗaya, ba sai ka yi daban-daban ba, sai ka ɗauki total lissafin ka matsayin 12. In ka raba za ka samu 1.5 ɗin. An gane? Na uku, ana na qasamna adadin jami'ati tasih wa huwa 12 ala kulli Farid. Malaci idan muka ɗauki adadin jami'ati tasih din, mas'ala gaba ɗaya muka ci 12 ce, shine 12 ba, ala kulli faridatin. Malaci akan kowane farillar da kowane yaro zai ci, kharaja fa kharaja fil ula sittatin, sai zama a karan farko shida ta fito, fa wada'naha fawqa. Malaci sai mu ajiye wannan shidan a sama. Wa kharaja fi sanati arba'atin, a kaso na biyu sai shida ya fito, fa wada'naha fawqa. Malaci sai mu ajiye shi ma a sama. Kenan idan a namiji ne muka samo shida ya fito, a mace muka samo huɗu ya fito, sai mu ce to abin da muke daidai ne, saboda dama ai namiji yana fin mace da ninki nawa ne. Lokacin da mace ta ci huɗu, namiji nawa zaka bashi? A'a, biyu ne ai yake da. In mace ta ci kaso huɗu a babin da kun samu shi a ciki, in mace aka bata kaso huɗu, shi kuma a matsayinsa na kun samu shi za a ɗauke shi a namiji, nawa za a ƙara akan kasan mace? Biyu ba? Kenan an bata huɗu, nawa za a bashi? Shida. Shi ne abin da malai yake faɗa. A yanzu ba kana kallon shi a matsayinsa namiji ba ne, kana kallon shi a matsayin ya ɗara mace ne da wani abu kaɗan, bai kai namiji ba kuma. Malai ce anna darabna ma bi yadi kulli warisin fi faridain. Malai ce idan muka buga abin da yake kallon ko yake hannun kowanne mutum cikin wanda suka ci farillar, fi ma fawqahuma, fa hasala likun sa mushkil ashara, fa qasamnaha ala lil ahwali huwa isnani. Malai ce idan yanzu muka hada abin da yake sama, muka ce a matsayin sa na namiji ya samu shida, haka muka ce yanzu in shi a namiji ya samu shida, a matsayin sa namiji ya samu shida, a matsayin sa na mace ya samu nawa? To in ka hada huɗu da shida nawa zai baka? 10. To shine malai yake cewa fa qasamnaha ala adad ahwali huwa isnani. Malai ce sai mu raba akan abin da muka ninka da zai ba mu 12. Kaga mun ce shida mu ninka sau biyu ba? To yanzu wannan 10 malai ce sai mu raba ta gida biyu. Tunda ɗazu mun ce biyu, mun ɗauki biyu mu ninka shida so biyu ba mu 12 da muka yi raban gado duka ba? Shine ka san shi ya fito ba? To yanzu malai ce tunda an raba kasan yadda ka ninka sau biyu, to sai ka sake raba abin da ya samu sau biyu. Fatasilu khamsatun, malai ce zaka samu biyar. Fa wada'nahu, sai mu ajiye shi, fa qubalat tahti jami'at tasiwa wa nasibihi. Malai ce wannan biyar din shine kasansa. Namiji yana cin shida, mace tana cin huɗu, shi nawa zai ci in yana tsakiyar su? Biyar. In namiji ya ci shida a matsayinsa na namiji, mace ta cuɗa a matsayinta na huɗu, shi kuma ya wuce mace bai kai namiji ba, nawa zai ci? To shine abin da malaki su diya kai mu faɗi wannan labarin. Yanzu wannan ɗan abin da kuka ga muna yi, 10, shidan a ninka sau biyu ta zama 12, a samo ka sansa aji a sama sama, a haɗa da shida da huɗu ya ba mu 10. Yadda kai ka ninka sau biyu, to raba sau biyu, abin da ka samu shine ka sansa, shine abin da ɗazun muka tsallake a baya. Amma wancan yana da matuƙar nisa ne shi. Kaga wannan bai da nisa ai, kawai daga mu sai kun samu mushkil ne. To amma can a ce an cire na kaka, amma kakar ma ashe ta mutu, ta bar wani jikan ɗanta, kuma shi ma zai gaje shi, kuma yayansa ma wani ya mutu, kuma shi ma zai gaje shi. Malaki sai ga muna tafiya a haka. Da haka malaki yake cewa wa hasan ibn arba'ata ashara, dan uwansa yanzu idan muka ce, in har muka ce mutum ne ya mutu ya bar ɗansa ɗaya namiji da kuma kun samu mushkil ƙwaya ɗaya, idan zaka ba wa mai mata maza 10, in an ba wa mai mata maza 10, ɗazu muka ce namiji nawa ake bashi? Kafin mu zo, kafin mu ninka a 12, namiji nawa ake bashi? Barakallahu fika, huɗu ba? Mace nawa? Biyu ba? To tunda yanzu daga namiji sai kun samu mushkil ne, in dai kun samu mushkil ya ci 10, nawa za ka ɗora ka ba wa namiji shi kuma akai? Hudu, sai ka ba shi 14. Baba ni Allah ya lada nake so Allah ya bani kawai. To alhamdulillah, yawwa. Fa qasamnaha ala adil ahwali fa kharaj sab'atun fa wadanaha qabala tahti jami'at tasiwa wa nasibul matlub. Malace yanzu kuma wannan 14 sai mu duba. To ɗazu da muka zo da muke lissafin gado, muka ce idan har mutum ya mutu ya bar mace, mata da maza, misali mai sauƙi ne ma, mu ce yanzu a wannan lissafin misali da malai bayar, mutumin ya mutu ya bar ɗansa ɗaya da waye?
Da kusa mushkil. Da mamar yaran ba? Ko? Ai amur mamar yara da ce kusa mushkil ne, da ta haifu ta haifu kusa mushkil ba? Za a cire kasanta a ciki, da za a raba kuɗin gida nawa? Takwas ba? A cire kasanta nawa? Saura nawa? Ku yi da saura bakwai? To shikenan. Mala ya ce wa fa qasamnaha ala dil ahwali fa kharij sab'atun. Kaga ai abin asalin lissafin mu bakwai muka rage, ai muka fara lissafin rabon gado da shi ba? Ai kaso bakwai ne muka ce to yanzu mu ɗauke shi a matsayin namiji da kun samu mushkil namiji ko kuma namiji da kun samu mushkil mace ba? Malai ce tunda da bakwai ne fa wadanaha qubalatatil jami'a, sai yanzu wannan bakwai din tunda mun yi amfani da 14 ɗazu, malai ce sai mu rabba bakwai ɗin nan 14 nan da bakwai. Idan ka sa 14 a sama bakwai a ƙasa nawa zai baka? Biyu ba? Malai ce huwa nasibul matlub. In mace ne wannan kuma shine abin da zai gada in a matsayin sa na mace. Sai ka ce ɗazu an bashi nawa? A matsayin shi na mace ɗazu an bashi nawa? Biyu ba? Sai ka ce to sai a ƙara masa biyu. In ka ƙara masa biyu a matsayin sa na mace kenan namiji zai tafi shida. Yo Allah na. Ga wani misali, misalin akar. Ga wani misali. Haka an ibnaini wa kunsa haka za. Malai ce a ce ga wannan ƴaƴa maza guda biyu amma babansu ya mutu ya ba su da kunsa mushkil. Maza biyu ne tare da kunsa mushkil. Mu je? Allah ba mu sa'a. Wal mulahiz an al amal la yaktalifu an tariqati sabiqa. Malai ce in dai ka gane namiji ɗaya da kunsa mushkil ɗaya, to kawai abin da zaka yi shine sai ka ce maza biyu da kunsa mushkil ɗaya, sai ka ce maza biyu a ninka su sau biyu, sai su ba da maza nawa? Hudu. Inda shi sun zama shida a matsayin su na namiji. In ka sa shi cikin mata sai ka ce maza biyu ka ninka su sau biyu, inda kun sa mushkil ɗaya sun zama maza biyu da mace ɗaya, sun kuma biyar. Ibn al-Azumi hada wa hunaka tariqatu ibn al-ukhra li ba'd ahli al-ilmi. Malai ce wancan kaga yanzu wannan abin da muka yi daidai da misali mai da ba. Malai ce amma wasu malaman gado, rabon gado suna da wani misalin daban. Wai an yuda aqallin nasibain li kullin min al-warasa alladhina ibnin yata'assaruna bi unusati al-unsa. Malai ce idan kana so, wasu malamai suka ce idan kana so ka iya kawai ka raba gadon kai tsaye, maza ka ba su kasan su full maza. An gane? Ɗazu muka ce a bashi tsakiya ba? Ya fi mace da kwata, bai kai namiji ba. Mun faɗo na yi. Malai ce wasu malamai suka ce ba sai ka yi wannan ba. Kaga a nan za ka yi ajiya ai. Kawai za ka yi ajiya ba? Akwai wani kwata da za ka ajiye. In ya bayyana namiji sai ka bashi ya cika ta 1 million. In ya bayyana mace kuma za a karɓi 250 a hannunsa ba? Ya tafi da 500. Malai ce to yanzu suka ce wajen wannan karɓa karɓa ana samun rigima. Wasu malamai suka ce abin da za ka yi shine a kasan namiji da kasan mace wanne ne kaɗan? To ka bashi kasan mace. An gane? Wai an yi da aqal nasibi li kulli min warsa, sai ka bashi kasan mace. Su ma kuma maza kaga akwai wani haƙƙi da mai yiwuwa za su nemi hannunsa ba? To ka ba su iya haƙƙin su da kawai kawai kar su bi shi bashi. Wato abin da yake cewa miliyan 1 kenan. In yanzu misali ka bashi miliyan 1, ka ba maza miliyan 1, ka bashi 500,000, shi kun samu mushkil, sai ya bayyana namiji ne. Akwai buƙatar za ka karɓo kuɗi a hannun wayancan mazan kenan ba? Ka cika ta mara ya zama daidai da su ba? Za a tashi da kusan kamar 750 50 ba? In kuma ka bashi kasan mace, to za ka ya bayyana namiji. In kuma ka bashi kasan namiji sai ya bayyana mace ne, to za ka karɓi kuɗi a hannunsa kenan ka ba wayancan ba? Malici to yanzu abin da za ka yi shine idan kana so ka huta, kowa sai ka bashi mafi kaɗan ɗin abin da zai gada. Shi namiji kawai ba shi kasan, tunda ai namiji ne ai wannan ɗin an tabbatar al'aurarsa ɗaya ne ai, ba shi kasan namiji kawai. Shi wannan ba shi kasan mace. An gane? Shi kun samu shi ɗin ka ba shi kasan mace kawai. Wa yuqaful baqi ila an tasihu halu kunsa mushkil. Malai ce yanzu idan ka ba wa kowa, ka ba wa namiji kasan namiji, mace kasan mace, malai ce kuɗin da zai rage, ai kuɗin da zai rage ai. Tunda ba za su yi kuɗin duka ba. Kuɗin da zai rage malai ce sai ka jira har sai yanayinsa ya bayyana, aw yastalu ala qismati, ko kuma idan yan uwan suka ci a'a, sai ka ce yan uwa yanzu kun ga wannan kanin naku da aka haife shi jiya ga halin da yake ciki. Yanzu in kuna so mu raba muku gado duka da ku da shi gadon maza. In ya bayyana mace ne to ku yafe masa. Sai suka ce min yadda. Shikenan sai ka raba ka bashi gadon namiji. In kuma ba ku yadda ba to mu raba mu bashi kasan mace.
Ku kuma ba ku kasan maza. In ya girma, in ya bayyana shi namiji ne, sai a nemi ya yafe muku abin da yake hannunku na haƙƙinsa. Ya suka ce a mu tun da mu ne da girmanmu da hankalinmu mun yadda da ƙaiƙanin mu ne ai, kuma wannan jarabawa Allah ya masa, a bashi kasan namiji, in ya girma ma ya bayyana mace ne mun yafe masa. Inda haka aka yi, akwai wannan maganan a daga da namba a sama a hada a raba akwai? Malai wasu malamai suka ce a ɗauki haka, tunda akwai abin da ake cewa at-takhrij a babin gado. At-takhrij shine cikin magada wani ya ci ya fita ya bar wani haƙƙinsa. Ana yin at-takhrijul kamil kuma akwai at-takhrijul juz'i, babu a cikin wannan littafi, yana cikin manyan littafan raban gado. At-takhrij bil kull ko takhrijul kamil shine ni da ƴan uwana, baban mu ya mutu ya ban ina ƴan uwana maza da mata, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, an gane? Baban mu ya mutu, to sai in ce gado na, ni nawa haƙƙin na yafe wa kowa wanda muke cikin gadon tare da su, na yafe wa kowa. Kenan na da mamata na yafe, an mamata ta murka suna, baba ta ta murka suna, ƙannena uwar mu ɗaya za su murka suna, ƙannena uban mu ɗaya za su murka suna. Mun gana sannan? Shaki shi at-takhrijul kamil, at-takhrij bil kull, ka fita duka. Wannan ya halatta. In ina so kuma zan ce to ni ka suna a ba wa uwata. Wannan shaki shi at-takhrij juz'i, ka fita ka bar wani. Kaga yanzu a raba gado na, ai dole tunda mutum ɗaya na barwa. In ɗazu na ce na barwa kowa, kuma aka tashi daban gado, in dama mu mazan mu huɗu ne, sai a ce maza nawa? Uku. Yawwa, kun gane. Kamar mun mutu tare da babanmu ne kenan, ba a san waye riga wani mutuwa ba. Amma yanzu idan na ce a na baro mamata ne, to sai a ce to yanzu abin da za a yi, a rab gadon mamarsa ne 1 bisa 8 ne, kuma tana da kishiya. 1 bisa 8 na za a raba musu gida biyu kenan, za a ba wa kowace mace ba ta ɗaya bisa nawa? Sha, barakallahu fika, 1 bisa 16. Idan aka ba su 1 bisa 16 16, ni kuma kaso na namiji sai a ɗauka sai a ƙara wa mamata. Mun gane na wasa? To idan har wannan ma ya halatta, to ai yanzu ƴan uwa kuma a ce su yi ittifaki, su ce su bar wa wani ɗan uwansu haƙƙinsa in ya bayyana mace ne, an ba shi haƙƙin namiji, ai shi ya fi ma dacewa. Shi mai rabon ma ya fi mara sauƙi, ba zai sha wuya ba. Mun gane? Wa tariqatul amalu hiya an yuqaddir al-khunsa unsa fi haqqi nafsihi li yakuna lahu al-aqall mutayaqqin. Malai ce idan ana so a iya ɗaukan kunsa mushkil na ce to mace ce kawai. Mace ce eh, a ba ta kasan mace. A ba ta kasan mace. In ta girma kenan za ta yafewa ɗan uwanta. Wa yuqaddir zakaran, za a iya kuma kaddara shi a matsayin sa na namiji. Haqqu ghayrihi li yakuna li ghayri aqall mutayaqqin kazalika. Idan aka kaddara shi namiji, kaga yanzu haƙƙin ƴan uwansa ne kenan akan shi in ya bayyana shi mace ne. To su zai ce yanzu a nan in ya bayyana mace ne mu za mu yafe, in ya bayyana kuma namiji ne shi zai yafe mana. Malai ya ce wa yuqaful baqi, in akwai abin da ya rage sai a ajiye, in kuma ba sa so malai ya ce kawai a raba gaba ɗaya, a ɗauke shi namiji a raba duka, in an ɗauke shi mace a raba duka. Fa fi mas'alati haka, fa fi mas'alati halikin an zakari wa khunsa. Malai ya ce idan aka samu irin wannan matsalar, mutum ya mutu ya bar namiji da kuma kunsa mushkil, taj'alu fardani yuqaddar fil ula dhukurati fa yakunu maqam al mas'alati min al ithnayn. In kana so zaka iya kace to a kaddara masa namiji ne, sai a ce to a raba gadan sa matsayin sa na namiji. An gani? Wa yuqaddiru fi thaniya unsa, ana iya raba kuma gadan sa a bar masa gadan mace, fa yakunu maqam al mas'alati min salisa. Malaci yanzu mun koma matsalar mu ta dazu kenan, za a bashi kaman uku a cikin gado, biyu na namiji, ɗaya magana ɗazu ya koma. ثم ينظر بين المقامين فيوجد تخالف فيضرب أهل المقامين في الثاني فيصل ستة. Abin da muka yi a baya, malai ce yanzu abin da ya rage kaga uku aka bashi ba, amma a ukun malai ce akwai ga ana iya ɗauki biyu tunda ka san namiji biyu ne, a buga da ukun sa ya koma shida. Malai ce sai ya zama wannan ce jami'ar Masar za ta raba gadan sa da ƴan uwansa. Suma yajma'u ma bi yadi kulli minhuma fi kulli faridatayn. Malice sai ka hada abin da kowanne cikin magadan ya gada a farillarsa, wa yudau qubalatu ta jami'at tasif fa yakunu nasibu zakari salasa. Malice ne sai ka hada a ga abin da kai amfani da shi wajen rabon gadon ga tun farko, sai zama shi yaron zai tashi da uku, namiji zai tashi da biyu, mace za ta tashi da ɗaya. Fa yakunu nasibu zakari salasatun wa nasibu kunsa isnain, sai zama kasan namiji ya tashi da biyu, mace ta tashi, namiji ya tashi da uku, A namiji ya tashi da biyu, mace ta tashi da ɗaya. Amma idan ka ɗauki a lizzakar misali usayin, sai ka ce namiji ya tashi da biyu, mace ta tashi da ɗaya. In ka ninka sai ka ce namiji ya tashi da huɗu, mace ta tashi da biyu, shi kuma ya tashi da uku. In ka ɗauki namiji biyu, mace ɗaya. In ka ɗauki namiji huɗu, mace biyu, shi kun sa da yake tsaki nawa zaka bashi? To shine abin da malai yake faɗa. Wa yabqa wahidan fayuqafu ila an yasihu ishkal kunsa. Malai ce in ka ɗauki namiji ka bashi huɗu, mata ka ba su biyu, shi ka bashi uku, yanzu akwai nawa da zai rage? Ɗaya ba? Ɗaya zai rage ai. Wanda inda namiji ne ai shi zai ci ba? Malai ce wani ɗayan to sai ka ajiye shi. In ya bayyana namiji sai ka bashi. In ya bayyana mace sai a hana shi, sai a bawa maza. Malai yake cewa in baqiya al-ishkal istalu alaihi bi taradin bainahum. Malai ce idan a haka shi mai raban gado yaga abin zai bashi wahala. Ba wala akwai wahala ba? Wannan cakuɗe din yar. Malai ce to yanzu abin da zai shine ya nemi yarjejeniyar ƴan uwansa, ya ce kai ƴan uwa, duk fa abin da muke ƙoƙarin ajiye wannan fa muna ƙoƙarin mu ajiye wani abu ɗaya, kaso ɗaya ne fa. Kaman ka ce 250,000 ne muke ƙoƙarin ajiyewa fa. An baka miliyan 1, an ba wa mace 550,000, kaman wani kuɗi muke so mu ajiye 250,000 ne. To tunda wannan yaron ɗan uwanku ne, to ku yadda mana mu ɗauke shi a ɓangare ɗaya, ku yafe masa. Wanne fi kamata su ɗauka in za su yafe haƙƙinsu su? Namiji ba? Sai su ce to ba malam, raba mana shi ka bashi haƙƙin namiji. In ka bashi haƙƙin namiji, in ya bayyana mace ma mun yafe masa, to kun hutar da mai raban gadon. Haƙƙin ku ne kuma kun yafe, shikenan. Al-mulahas annahu baqiya wahidin bi dalil anna al-maqam al-jami' tasir sittati. Malai ce dole akwai kaso ɗaya da zai rage saboda a mas'alar an raba gida shida ne, kuma namiji ne da kunsa mushkil. Wa majmu'ul adadi tahta khamsa, amma abin da za su gada gaba ɗaya biyar ne. Wa hadha al-wahid al-baqi huwa alladhi yuqafu ila ittidahi al-hal. Ɗayan da zai rage malai ce shine za a jira har sai yanayin sa ya bayyana. Allahumma salli ala Muhammad. Lokaci ma shayi ko? Ba wanda ya tuna min da nawa muka ce za a kiran sallah? Da kwata sallah da 25 ko? Har ya ji da rabi ma. To mun samu gaba. Almar salita sai mu tashi alhamdu, matsayin gadan abin nan yaron da a ciki. An gane? Kaga wanda muka ce kusa wato wacce kuma gadan ciki. Mace ta mutu da cikinta, cikin wata ɗaya ko wata biyu, sai ake so a raba gadon cikin. To ya za a raba gadon cikin kawai? In an haife shi kawai shi an raba gadon sa an wuce wajen. An gane? Kawai ana haifansa kawai duk mayan da ya fito shi ma shigen wannan ne kawai. In ya fito namiji ga kasan shi an ajiye masa namiji, in ya fito mace ga kasansa. Su ma kuma yan uwa suna da dama su yi zaɓi, ce kawai a bashi gadon namiji, in ma ya fito mace kawai a bata mumin yafi. Eh, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi. Okay, akwai tambayoyi kaman guda biyu ko? Wannan yana cewa yaya ake bambance mani da kuma mazi? Shin mazi shi ma ana masa wanka? A'a, mani abu guda uku ne ke fita ai. Namiji da mata da maza duk suna da shi. Mani namiji nashi fari ne kama an kada gari, yana tunkuɗan juna. Mace nata yayi light yellow, yana fita da santsi, baya tunkuɗan juna. Maziyin namiji fari ne kamar ruwa, yana da santsi kaɗan. Maziyin mace fari ne kamar ruwa, yana da santsi kaɗan. Wadiyin namiji yayi kama da ruwan katako, baya fita sai an gama fitsari. Wadiyin mace ma haka. Mani kaɗai ake wa wanka. Mani kaɗai ake wa wanka. Shi mani kaɗai ake wanka. Za ka yi wanka kamun ka ci gaba da ibada, amma shi kuma ba najasa ba ne. Mani dan ya tufafinka za ka yi sallah da abinka kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha tana katse masa ya je sallah da abinsa. In ya bushe tana kankarewa ta kaɗe wajen ya je sallah da abinsa. Mazi shi kuma najasa ne. In ya taba waje zaka wanke. Hadisin Ali yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Zaka wanke wajen ka yi tsarki ka sake alwala, shi kuma ba a masa wanka. Wadi shi ma najasa ne, ana yin tsarki a wanke inda ya taba, amma ba a masa wanka. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. A wannan shi kuma yake cewa shin jinsin aljanu asalinsu daga ina ne? Kamar yadda mu asalinmu daga Annabi Adam. Su asalinsu an halicce su ne daga wuta. An gane? Wal jannu khalaqnahu min naris samum. Allah ya ce su kuma aljanu mun halicce su daga bakin wuta. An gane? Su Allah bai gaya mana waye ne babansu na fari ba. Ba wani nasi da ya ce wannan ne babansu na fari. Shi dai Iblis aljani ne. Inna Iblis kana min aljinni cikin suratul Kahfi ko fa fasaka na min rabbih.
Shi ma aljani ne. Amma Allah bai faɗa mana cewa babansu na fari wani aka fara halitta daga nan suka dinga haifayya ba. Allah bai gaya mana wannan ba. Kamar da aka ce babanmu Annabi Adam shine farko muka tsantsa su, Allah ya gaya mana na ababin aljanu Allah bai faɗa mana ba. Amma jinsin su daga bakin wuta, harshen wuta aka halicce su. Halitta uku ne dama: mala'ika daga haske, ɗan adam daga tabo, aljani daga bakin wuta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.